Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. A wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 11 ga watan 9 shekara ta 2024, ga mu tare da Labaran Ɗan Hausa, ɗaya daga cikin memba na ƙungiya na kamfanin Dambe Warriors, wanda Dambe Warriors za su fafata wasa a wannan Ladi a wanda za a fafata a stadium. To akwai wasanni wanda za mu iya cewa masu ƙalubale, musamman wasan gida da gida da kuma wasannin da aka haɗa da wanda ake ganin cewa wasan akwai ƙalubale a ciki. To bara mu fara da bara mu Labaran Ɗan Hausa kai wa masu kallo sallama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin musulunci da fatan alheri.
To Labaran, ga ka a wannan kujera, kuma wannan kujera dai ta duk in kaga mutum ya zauna a wannan kujera, daga ɗan dambe sai mai sha'awar kallon dambe, sai mai gidan dambe, sai makaɗa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ga kana cikin memba a cikin kamfanin Dambe Warriors.
Gaskiya ne.
Ga kuma wasan Dambe Warriors ya kawo jiki wanda za a ce za a fafata wasan ranar Ladi ɗin nan mai zuwa, wanda za a fafata a stadium.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Akwai wasan da mutane suke ta cece kuce a kansa.
To kawai wani wasa kenan kai Aliyu Muhammad?
Misali, bara mu fara da wasan da za a fafata tsakanin Bahagon Ali Kawoje da Autan ƴar biyar. Na ɗaya kenan.
Gaskiya ne.
Sannan akwai wasan da za a fafata tsakanin Alhassan da Sarkin Dambe Garkuwa, wannan Sarkin Dambe Ali Kanin Bello.
Ali Kanin Bello. Gaskiya ne.
Wannan wasa mutane suna ganin cewa ku a matsayin ku na wannan kamfani kamar bai kamata a ce kuna haɗa wasan gida da gida ba.
To shi Aliyu Muhammad, in aka tsaya mutane suna mance abubuwa ne. Irin ka san in aka ce adawa ta shiga ga abu, to komai za ka ji. Haka mance har kwanan gobe gurmaɗa suna dambe wasu wasu gida. Sannan ni yanzu a ƙasar mu ni Zamfara, in yanzu za ka iya dambe Zamfara ka fara neman dambe, dole sai ka yi damben camai Jamus da Jamus har karen dambe har kwanan gobe duk ɗan Zamfara ka je ka bincika ka ji. To kaga dan ya zo ga kamfanin Dambe Warriors bai kamata muna cewa su ta kuce ko kuce ba. Abun nan tsari gare shi. Sannan abun nan kai Aliyu Muhammad ba wai haɗi ba ne mu 'yan Najeriya kawai da Turawa ne suke kallon wasan nan ta hannunku ku da kuke inganta wasan nan har ta ci gaba. Misali don Allah inganta wasan nan, samun wa'annan abun na zamani, social media kuke yaɗa abubuwan nan har Turawa ke bibiya. Da abin da ke gaya maka yau, wallahi yadda ake kallon dambe a Europe, a Najeriya ba a kallon shi. Misali to su suka zo suna da shawara da abun nan kai Aliyu Muhammad, kuma suka kawo shawarwari ga irin yadda suke so. Kawai yanzu irin maganar da mutane ke irin game da kisa ba da ba mu yi da su ba, amma suka nuna mana bai yiwuwa a ce cikin sakan ɗaya an ƙara wasa in a ce wasa ɗaya ce. Ga dalili irin saboda suna son wasan ta inganta ne kai Aliyu Muhammad a rinƙa yin ta international games har zuwa Olympics. To kaga tunda muna son ci gaba dole sai mun tsaya mun biya da suke so. Misali a nan Najeriya an ta neman sponsors ɗin tun duniyar da ba a same su ba misali. Sannan in ka dibi wasanni yau, wasan ƙwallon ƙafa an samo ta a ƙasar Greece ne, ai al'ada ce. Taekwondo an samo ta a ƙasar Japan, ita ma al'ada ce, amma duk an inganta su yau. Amma mu al'adar mu har ya su wasan duniya, duk masu wasan nan za a ga Aliyu Muhammad irin sun zama masu arziki, amma mu wasa al'adar mu a ci har kwanan gobe tana nan tun 1954 har yanzu tana nan ba ci gaba fi sabilillahi Allah.
Ya shiga wasannin duniya. Yana ji a Alhaji Labaran, wasu suna ganin cewa wasan tunda 'yan kallo kuke nema kuma ana yi ne don a burge 'yan kallo.
Gaskiya ne.
Ana ganin cewa su wannan wasan gidan, muna dai kan batu akan wasan gida da gida ɗin nan ne.
Na fahimta.
Mutane suna ganin cewa idan kuka haɗa wasan gida da gida, to 'yan damben ba su saki jiki su yi wa 'yan kallo irin damben da ake buƙata ba.
So Aliyu, kana biye da abun nan Aliyu Muhammad. Muna da lightweight, muna da middleweight, muna da heavyweight. Sannan ƙarshen duk wasannin nan kowanne yana da price na naira miliyan 1, wanda duk ya zama zakara zai ci miliyan 1 a kowane category. So ba ka iya gane wane ne ya ci in ba dole sai ka yi wasa gida da gida ba. Alal misali. Yanzu ka yi magana wani dambe na Bahagon Ali wani
Baran Alkawaje da Autan ƴar biyar.
To kaga a wannan rukunin na middleweight ko da muka ƙare aka fara Dambe Warriors, muna da Bahagon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa da Bahagon Ali Kansila. To amma saboda ƴan tahi kawai league ne muke yi, irin wanda ya na ƙarshe zai tafi a ɗauko fresh su zo su shiga. To ko da muka zo wannan kaga season na uku ne muke. To a wannan middleweight ɗin sai zamana ba Gurmaɗa ko guda. Irin Jamus sun yi yawa. Sai sa ga a wannan ɗaukar gaba ɗaya ba mu ɗauki ɗan Jamus a wannan category ɗin ba. Ka fahimta da Hausa ta? To dole sai wasan gida da gida ta haɗa yan Gurmaɗa saboda ba mu ɗauko ɗan Jamus ko guda ba. Saboda ba mu buƙatar ɗan Jamus ga wannan category ɗin saboda kan wasannin gida da gida ɗin su yi yawa.
Amma kuna lura da wannan wasan gida da gida aka ce an haɗa gida da gida, kuna lura da 'Yan kallo suna ƙorafin cewa 'yan damben ba sa saki jiki su yi dambe kamar ke da kuna lura da wannan ko kuma kuna lura da wannan ƙorafi?
To muna lura kai Aliyu Muhammad misali muna lura misali irin duk abin da zan gama game da 'yan dambe ka sani ba sai na tsaya muna bakin yin mu. Irin kaga ga da duk wanda ya kisa yana kyautar 20,000, amma saboda an gita abin muka mai shi 40,000 kai Aliyu Muhammad, duk wanda ya kisa yana 40,000 saboda duk dai a ƙara encouraging ɗinsu, ka gane su rinƙa damben in suna yi. To amma ka san halin yaran misali yadda yake, kuma su abin da muke so su fahimta duniya ke kallon su, ba wai ma nan Najeriya ba misali. Yanzu ko yau abin da uwayen gidanmu suke magana kan wannan damben da kake magana, especially damben Alasan da Alƙanan Bello, to su sani fa duniya za ta kalle su, ƙasa 43 za ta kalli wannan damben live. To kasu je su ce za su yi keja. Ko yau a wajen mitin a Ibro Hotel an yi wannan magana ya Aliyu Muhammad misali.
Akwai Sha'aban da Dogon Messi.
Dogon Messi.
Shi Sha'aban da Dogon Messi ai shi ba gida da gida ba ne, ba gida gida.
Ba gida da gida ba ne, ai wannan a middleweight ne.
Amma wasu suna ganin cewa akwai abota tsakanin su.
To Aliyu Muhammad ko samu gidansu in ji su ma yan damben akwai kyauta Aliyu Muhammad naira miliyan 1. In kamar irin kai abin da sauransu irin in ma to kaga ba sa keja in ma sun yi kowa gidansu ya sani kai Ali Terminator kowa gidansu to ai kai haka ake sa wannan kyautar.
Labaran akwai wani batu kafin mu tsunduma mu kai ga wasan da za a fafata ɗin. Akwai ƙorafe-ƙorafe ga shi wannan kamfani na kamfanin Dambe Warriors, shine ƙorafe-ƙorafen ku shine musamman aka ce ɗan wasa ya yi rauni.
To ina jin ka. Na ji daɗin wannan tambayar taka. Irin
Batu ɗin kuwa shine ya kamata a ce tun farko kun ce akwai inshora, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ya ce ya kamata a ce ɗan wasa ya yi rauni a tattara wannan inshora ɗin a bashi, ba a ce an cire shi gaba ɗaya ba, ba a yi da shi.
gaskiya ne. To irin ka san mai ɗaki shi ya san da yake mishi zuba. Ba in abu ya faru ba kawai ka je ka ji ɓangare guda ba ka ji ɓangare guda ba. Kana magana ne akan Dogon Shamsu misali. Yaran nan irin suna da inshora maganar gaskiya ta miliyan 1 ta lahiya. Sannan yaro ma duk jihar da muka je bai buga dambe sai mun je an auna shi mun tabbatar da lahiyar shi. Irin ta malaria irin ga suna aune aune duk sai an musu ta Aliyu Muhammad. To Dogon Shamsu ya hita irin ai ya san ɗin contract ne, ai akwai agreement da an kai da shi. So irin ya saba ma kamfani ne kai Aliyu Muhammad.
Kamar yaya?
Ya saba dokar kamfani. Ai ba kamfanin damben kamfani ya ji ciwo ba. Sannan da ya ji ciwon nan irin likitan mu a cikin garin Kano yake, a cikin Kano ya ji ciwo. Likitan kamfanin na a cikin irin ba ya sai ya bari sun sani ba ko mu ya gaya mawa za mu ɗauki matakin da irin a yi abin rufa-rufa. Ka gane likita ya kai shi asibiti a gyara mishi hannun shi kafin lokacin har Dambe Warriors ya zo. Sai bari kai Ali Muhammad sai da muka zo har Kano za a yi Dambe Warriors sannan yake gaya mana ga matsalar da aka gare shi. Ko kai ne ba za ka ji daɗi ba alal misali, saboda ka mishi kariya irin na ɗaukar lalurar shi a kai shi asibiti irin kuma ya san da ita amma ya zo bai yi amfani da damar nan ba. So kaga irin dole ka yi showing example, ka ɗauki mataki ka yi hukunci gare shi saboda ya zama darasi ga wani zuwa gaba shi ma alal misali.
Misali yanzu shi Dogon Shamsu an samu makwafinsa shine dogon Yalo ɗan Yalon Tula.
Ɗaya tula. Gaskiya ne.
Eh, ya matsayin ɗan Yalon Tula yake a wannan?
Ko da ya zo sauran wasanni biyu kuma Dogon Shamsu wuni guda gare shi. Mu mun san ba zai iya kaiwa ba misali shi ɗaya tula, amma an yi ne don a rufe wannan gap ɗin sai aka mishi alƙawarin ya zo ya buga. In Allah ya sa ma ya nasara ga wasannin biyu ya kai to shi kenan, in bai kai ba to an mishi alƙawarin automatic ticket ya zo zai sake screening a wannan nauyin. Yanzu haka an dawo da shi.
Eh. Yanzu yana kan ya dawo ya hau makwafin zai zo nema ne yanzu?
A zai zo nema dai. Eh, nema zai zo saboda kaya da Dogon Shamsu ya ci gaba da wasan shi, shi Dogon Shamsu zai waje, ɗaya tula kuma zai zo nema dama already. To kuma sai aka mishi alƙawarin tunda zai zo nema an mishi alƙawarin ya zo nema.
Eh.
Ba a yi diban cewa ai an ƙara wasa da shi ba ya je relegation an fitar da shi. Zai zo ya ƙara nema in Allah ya sa ya samu sai ya ci gaba a tsaye da shi.
Ana ganin kamar tsare-tsaren da kuka ɗauko tun farko yanzu duk kun fara rage tsare-tsare, me ya kawo haka?
Ka wani iri kai Aliyu Muhammad?
Misali kamar ɓangaren kuɗi kun fara rage yanda kuke ba 'yan dambe kuɗi da sauransu.
Wallahi Aliyu Muhammad duk wanda ya gaya maka wallahi Aliyu Muhammad ni a mai kula da sashen biyan su albashi. Duk wanda ya ce maka an rage musu wani abu da aka fara wallahi Aliyu Muhammad ya maka ƙarya. Ko da muka fara ana ba su naira 6,000 shida ɗaki kuɗin abinci. Har kwanan gobe su muke ba su. Babban nauyi muna biyan su 570,000 har kwanan gobe duk muna ba su. Duk ina da evidence a nan a wayana misali. Shi yasa na gaya maka da farko na ce maka in abu ya faru ka daina ɗaukar magana gefe ɗaya baka saurari gefe ɗaya ba.
Haka.
Su yaran ka je ka yi hira da su. Irin duk wanda ya ce an rage mishi kuɗi ya zo ya gaya ma duniya, duniya ta ji.
To me ya faru da Bahagon Zayyanu?
Bahagon Zayyanu damben shaɗan mage ya samu matsala. Irin Muka zo muka ce Bahago ka zo asibiti, ka zo Kano a kai ka asibiti. Yana gida ni ya kira, ni ma na kai magana gaba, aka ce to in ce mishi za a turo mishi kuɗin mota ya je Kano asibiti a mishi aiki. Ya nuna kawai irin harkar gargajiya zai yi, bai yadda ba irin har dambe ya zo za a je Lagos. To za ka iya zuwa Lagos? Ya ce zai iya zuwa. Aka ce to ya zo Lagos. To ashe sai daga baya muka samu wani mai gidan shi, wannan Dakta kama san shi na Katsina, shi ya ce zai mishi aiki.
Mm, eh.
To kuma insha masha Allahu ya je Katsina, Dakta kuma ya mishi aiki. Yana amma bayan gama damben mu na Dambe Warriors a Lagos, ya zo ya je Katsina, Dakta ya mishi aiki, amma har yanzu jinya yake, yana gida yana jinya.
To yanzu yana ci gaba da cikin kamfanin ne ko kuma dai?
A ya je regulation ne. Ai ƙasar ko table ne irin yanzu nan, irin ko Premier ta Najeriya ko ta Ingila haka, table ne irin a middleweight mutum shida, heavyweight haka, lightweight haka. To irin in aka yi wasa yau kai winning kana iya yin sama, in aka yi abin da za ka iya yin ƙasa. To at end of in aka ƙara wasannin za a ga wane ne na ɗaya, wane ne na biyu, wane ne na uku, wane ne na huɗu, wane ne na biyar, wane ne na shida.
Haka ne.
To wanda suka yi na biyar da na shida ana sallamar su, sai a ɗauko sababbi.
Shi yanzu ya sauka kenan?
Gaskiya ya hita.
To labaran ɗan Hausa, bara mu tafi wasan da za a fafata a wannan Ladi ɗin.
Gaskiya ne.
Na san akwai wasanni da za a fafata masu ƙayatarwa wanda yake wasa ne wanda aka haɗa, zan so kai masu kallo da sauraron mu
So kaga muna da wasanni kawai lightweight wajen irin promotional fight. Akwai dambe tsakanin Usama da Kaddara a can ɗan banza. Sannan akwai dambe da Shagon Jango da ɓangaren Gurmaɗa, shi ma da shi da Adamu Bahagon Dage. Wannan su ne wasannin da muke da su.
Duk wannan masu nema ne.
Masu nema ai shine ce maka promotional fight, shi muke cewa promotional fight irin. Sai muna da wasa a middleweight, shine wannan Bahago Ali Kansila da Bahago Ali Kansila da Rabe Bahago
Babu alƙawari.
Autan ƴar biyar.
Ko babu alƙawari.
da Rabe Bahago Ebe, Bahago Ali Kawoje da shi da Auta Biyar irin su kuma su muke da su a middleweight.
Na'am, na'am, na'am.
Sai nauyin manya, nauyin 100 ne nauyin, saboda a nauyin kai Aliyu Muhammad ina son dawo da kai baya, ba mu cewa wani nauyin shi kaza, dole sai mun aza sikeli ya hau.
Na'am.
In yanzu ka kawo ɗan dambe a Dambe Warriors ka ba da shi a damben nauyin 100, to in muka auna shi muka ga bai kai 85 ba, to gaskiya zai dawo middleweight ne. Muna amfani da wannan nauyin na keji, sai an auna shi, mun auna tsawon shi, mun san komai nashi irin.
Na gane.
To dan duk da ka ba mu ɗan dambe, to sai mun auna shi, awon shi zai dawo da shi ga ainihin category ɗin da ya kamata ya je ya buga.
Na gane.
Na ka fahimce ni kenan.
Eh.
To sannan sai damben heavyweight ɗin, muna da Dogon Shegiyar Mota zai dambe da wani bature daga Rasha. Sannan shi ɗaya Lantula shi ma zai dambe da wani bature daga Poland. Su ne 'yan promotional fight da aka gare mu. Sai super fight inda aka gare mu, akwai final tsakanin 'yan mage da aljanin Bahagon Nasarawa daga nan lightweight. Middleweight za a yi dambe tsakanin Sha'aban da shi da Dogon Messi. Sai heavyweight za a yi dambe tsakanin Alƙanan Bello da Alasa Garkuwar Bahagon 'yan sanda. Ka ji wasannin da aka gare mu guda tara.
Su ne wasan da ake da su guda tara. To Labaran ɗan wasu abu na ƙarshe da lokaci na hararan mu.
Insha Allah.
A kafin magana na ƙarshe akwai tambaya ɗaya.
Na'am.
Malam Labaran. A wannan damben wanda aka yi na wanda za a yi final. Wanda aka cire suna cikin Warriors ɗin ko kuma sun fita gaba ɗaya? Wannan final da za a yi.
A wanda duk a kowane a wanda aka cire a final, a har kyauta yana da ita na biyu.
Eh.
A na biyu ya zo ai yana da kyauta.
Eh, na biyu. A'a, to amma kaman a Lagos na biyu bai samu kyautan kuɗi ba.
A yanzu ai an gyara.
Ok, an
Yanzu
An gyara.
gyara aka yi.
shi ma yana kyautar 500,000. Tun na biyu yana kyautar 500,000.
Na ɗaya kuma nawa yake da shi?
Yana da miliyan 1. Sannan shi kuma a nan promotional wanda ya ci yana da 500,000.
Naira miliyan 1.
Wanda kuma aka hita yana da 200,000.
Na'am. Damben Alasan da sarkin dambe ga Alƙanin Bello.
Alƙanan Bello, eh.
Shi final ne ko ba final ba?
Shi ma final ne.
Na'am, shi ma final ne.
Eh.
Ɗan mage ma final.
Yar mage da aljanin Bahagon Nasarawa duka final.
Duk final ne wa'annan, duk final ne.
Final biyu.
Ba wanda ya kai Ali Muhammad wanda aka kai ƙoƙarin shi ya kai shi. Irin mun zo nan kana gani, kana bibiyan mun je Kano da kai misali, duk kana gani irin duk da muka je kai wasa points ɗinka ke kai ka haka kai final. Alal misali.
To amma Alhaji Labaran, wasu suna ganin cewa wai point ɗin ma idan ana son mutum ya wuce za a ba shi point sama da.
Yanzu nan Aliyu Muhammad ko yau ba mu zo nan ba sai da muka je muka zauna da su wa'annan sababbin, aka sa protector da komai su har ga dokokin nan. Irin alƙalan nan Aliyu Muhammad guda Inyamuri ne, guda Bayarabe ne, guda Bahaushe ne. Duk mutane ba su sani ba. Irin ba wani tuggu ko wani abu, ina tabbatar maka da wannan. Ka gane? Irin muna da punch, irin ba wai ka je ta kai ka duka ba, irin za ka man duka biyar baka same ba, in yi duka biyu masu kyau na same ka, na hika point.
Eh, eh.
Irin in bai yi kisa ba shine muke amfani da shi.
Na gane.
To masu kallo, za mu iya cewa lokaci na hararar mu, kuma ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kafin mu rufe, me za ka rufe mana da shi?
To ina kira ga mutane, irin yana kyau su rinka bibiya, su tambayi abu in ya ɗaure musu kai, ba ka yanke hukunci abin da baka sani ba. Misali, ita dai wannan al'ada ta mu tuntuni ake ta yanta, ba a samu wani cigaba sai zuwa Damben Warriors. Misali, yanzu na duk wa'annan su Dogo Mai Takwasara, Ali Kanan Bello, su Dogo Shamsu da aka yi magana da sauran, duk wanda ya buga nauyin 100 tun da aka kawo Damben Warriors yana ɗauka albashi 570,000 ne, ko mai digiri bai ɗauka wannan albashi. Amma sai
Cikakken adireshi inda za a buga damben ranar 15 ga wata.
Za a yi ta MKO Abiola Stadium na Abuja.
Abuja.
Ranar 15, ranar Lahadi 15.
Da ƙarfe 4 ba.
Ƙarfe 4 daidai.
Insha Allah.
Sannan wanda suke kusa da Abuja, inda za su samu motar da za su shiga?
Eh, ko wannan za a kawo motoci bus.
Nan Maraban.
Eh, duk inda muka san irin akwai masoya dambe, eh, akwai bus bus da mu za a kawo wajen bus 10 za a kawo nan da diye diye da duk wani irin waje haka. Mun riga mun yi wannan arrangement ɗin, eh, wanda za su kwashi mutane su kai su kuma su dawo da su.
Haka ne. To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Labaran Ɗan Hausa, ɗaya daga cikin memba na kamfanin Dambe Warriors. Masu kallo, za mu ce ranar Lahadi kar ku bari a baku labari a stadium wato da ke nan garin Garki da ke nan garin Abuja. Kada ku bari kallo baku, kada ku bari a baku labari. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.